أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu wanda suke gida da asibiti, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya. Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki. 'Yan uwa, kafin mu shiga gundarin shirin, ku danna mana sub, ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan channel tamu mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in. Sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan kafa tamu mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Ba tare da ɓata lokaci ba, sakamakon tambayoyi da suka taru suka yi yawa, abin da ya shafi matsalar istimna, matsalar istimna, malam maganin matsalar istimna, malam ya za a daina istimna da sauransu. Duk da dai wasu abubuwan ƙarfin sha'awa ne ke kawo wannan matsalar istimna. Amman babu abin da baya da magani, a tare da kuma sai ka sa. Na'am. Sakamakon tambayoyin da suka taru suka yi yawa, malam maganin istimna, malam maganin istimna. Duk da na yi bayani akan istimna har sau biyu, to ba za mu gaji ba domin ku muke yi. Kafin na shiga cikin gundarin shirin gadan-gadan ko kafin na ba da magani, zan yi ɗan ja hankali ga zuwa 'yan uwa masu albarka maza da mata. Na farko ma, meye istimna ɗin nan? Istimna, kalmar istimna kalma ce da aka aro ta a harshen Larabci, wato hanyar da namiji ko mace yake bi ya biya kansa da kansa buƙata. A taƙaice kenan. Sannan kuma waɗanne abubuwa ne ake amfani da su dangane da wannan istimna ɗin? Maza suna amfani da abin da ya shafi sabulu, su shiga banɗaki ko a ɗakinsu su samu ruwa, su goga sabulu, su kama gabansu suna wasa da shi har su yi releasing, bi ma'ana har su kawo. Ko kuma su yi amfani da mai, ko kuma su kunna wani bidiyo na batsa har su biya buƙatarsu. Su kuma mata suna amfani da abin da ya shafi kendir su sa a gabansu, ko su yi amfani da abin da ya shafi wannan kokomba, ko kuma su yi amfani da wani butun-butumi na azzakarin namiji na roba, ya dai danganta. Wasu su yi amfani da kuma 'yan yatsa guda biyu. Waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da maza, matasa, mata da maza suke amfani da shi wajen biya kansu da kansu buƙata. Su ma wani lokacin sukan yi amfani da, sukan kallaci fina-finan batsa, su har dai su yi abin da za su yi wanda zai biya musu da buƙata. Wanda irin yin wannan gaskiya abu ne mara kyau, kuma saɓon Allah ne. Duk mai wannan ma'amala gaskiya ya tuba zuwa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Babu yadda za a yi ka biya kanka da kanka buƙata kuma ka ce ka samu lafiya, ba zai yiwu ba, domin dole sauran maniyyi zai yi saura a mararka. Wanda insha Allah zan yi bayani a taƙaice akan illolin shi kansa istimna. Bugu da ƙari, fatar farcinka ko fatar farcinki, ya 'yar uwa, ya ɗan uwa, ba ɗaya take da fatar farjinki ba, kuma ba ɗaya take da fatar azzakarinka ba. Don haka fatar hannu ta fi ƙarfi dangane da fatar abin da ya shafi azzakari ko farji. Babu inda ya fi dacewa farji sai azzakarin namiji, babu kuma inda ya fi dacewa Azzakarin namiji sai farjin mace. Da haka wannan a taƙaice kenan nasiha da zan yi. Gaskiya a yi haƙuri a daina. Ga azumi nan, azumin Annabi Dawud, yau ka yi gobe ka huta, yau ki yi gobe ki huta. Ga kuma azumin Alhamis da Litinin nan, shi ma yana rage mai sha'awa. Sai kuma cima, a san wace irin cima za a yi wacce za ta ɗan yi baya-baya da sha'awar ba sosai ba. Wannan shi ne a taƙaice saboda lokaci. Sai kuma abin da ya shafi illolin istimna. Tsaya ku ji 'yan uwa, illolin da wannan istimna yake janyowa kafin na ba da magani. Abu na farko, istimna yana kawo matsanancin ciwon ciki. Yana kawo matsanancin ciwon ciki. Duk mai istimna za ka same shi baya rabuwa da ciwon ciki. A ta zuwa asibiti ana ta gwaje-gwaje, in wayayye ne mai zuwa asibiti, wanda ba wayayye ba ne yana ta zuwa kemis ko kuma yana ta ɗirka kansa maganin gargajiya, bai san ga abin da dalilin da ya sa, domin sauran maniyyi ne da ya yi saura, babu yadda za a yi ya fita. An tsokano sha'awa kuma an kasa ya za a fitar da ita, don ba zai fita ba gabaki ɗaya. Sai abu na biyu, matsananciyar kasala. Kaga ba aikin fari ko kiga ba aikin fari ba aikin baƙi, kin kasa taɓuka komai a rayuwarki, ba kya iya komai, kullum sai bacci sai gajiya, duka jikinki a gajiye ko duka jikinka a gajiye. To wannan istimna yana janyo wannan matsalar. Sai abu na uku, ƙanƙancewar gaba ga 'ya'ya maza. Azzakarinka duk girmansa, in dai kana mu'amala da wannan hanyar ta biya kanka da kanka buƙata, to a hankali za a ga yana noƙewa yana komawa ciki. Irin wannan ne za a ga idan mutum ya zo ya yi aure ba zai iya taɓa komai ba a dangane da iyalansa. Haka ita ma mace, duk wani sinadari nata ya riga ya tafi ta wannan hanyar. Sai abu na huɗu, ɗaukewar sha'awa ga mata. Mata za ki ga kin sha wancan maganin ni'ima ne, kin sha, kin yi amfani da matsi, kin yi amfani da tsimi, kin yi amfani da duk wani nau'i na turawa, na islami, na gargajiya, babu wani abu da ya canza. Irin wannan ne in ke kina wannan mu'amalar kin haɗu da wanda baya yi, za a samu matsala. Kuma kina ganin cewa kun yi aure na soyayya, amma gashi yanzu gashi kwata-kwata ya daina wanda sauransu, to bai ji abin da yake ya kamata ya ji ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma hiya nikah illa jima', ba komai ne aure sai saduwa. To namiji ya yi aure domin ya biya buƙatarsa, sai zamanto cewa ya samu matsala a tattare da wannan. Kin ga babu yadda za a samu kwanciyar hankali. Sai abu na biyar shine rashin iya gamsar da iyalai. Ma'ana ba kya iya gamsar da mai gidanki, shi ma ba iya gamsar da ke. Idan an ci katari kina wannan mu'amalar har ki zo ki yi aure, ko kuma shi yana mu'amalar ya zo kuma ya yi aure, da haka baya da ƙarfin da zai iya biya miki da buƙata. Sai abu na shida shine rashin kuzari dangane a matsayinka ɗa namiji ko a matsayinki na ƴa mace a wajen saduwa. Sai abu na bakwai, raunin hadda. Duk abin da ka da kowace irin hadda ce, hadda Ƙur'ani ne, hadda littattafai ne, hadda karatun boko in 'yan boko ne, ba za a iya samun hadda, kyakkyawar hadda a duk mutumin da yake wannan mu'amala yana samun rauni dangane da ƙwaƙwalwarsa da kuma sanyi da kuma yawan mantuwa. Yanzu za a yi abu da shi ana jima ya manta. Sai abu na takwas, rama babu gaira babu dalili. Kaga mutum yana ci yana sha amma kullum yana ramewa, sai ka rasa menene. A ta zuwa asibiti ana ta gwaje-gwaje ba a ga komai ba. Wani lokacin sai a ce aljanu, wani lokacin sai a ce me, dukka wannan matsalar istimna shi yake janyo wannan matsalar. Sai abu na tara shine bakin mutum ka gan shi yana farfashewa. Ko da 'ya'ya mata ne da suke amfani da mayuka na leɓe, za a ga bakinki yana saurin bushewa da sauransu. To wannan alama ce ta cewa Kina mu'amala da abin da ya shafi hanyar biya kanki da kanki buƙata, ko kai ɗa namiji hanyar biya kanka da kanka buƙata. Sai abu na 10, yawan ciwon mara mai tsanani, ba ga 'ya'ya maza ba, ba ga 'ya'ya mata ba. Yawwa, akwai ciwon mara al'ada, bi ma'ana adiyan mata idan za su yi al'ada sukan yi ciwon mara na ɗan wani lokaci. To akwai wanda ko da yaushe, ko da al'ada ko ba al'ada, za ki ga kina yawan ciwon mara mai tsanani, wani lokacin ma sai an je asibiti. Duk da dai akwai waɗanda ba wai suna wannan mu'amalar ba ne suke ciwon wannan mara, haka Allah halicce su, kuma a'a, su kuma wani lokacin sanyi yana haddasa wannan, sannan kuma aljanu suma suna haddasa irin wannan. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da guda 10 illolin istimna, kaɗan daga ciki nan. Sai abin da ya shafi abubuwan da suke janyowa. Kafin dai na ba da magani, 'yan uwa a yi haƙuri, ina ƙara fito da abubuwan ne saboda wani ba wannan hanya yake bi ba, kuma wani ba wannan matsalar yake samu ba kuma yana yi. Tunda wannan bidiyon ba a san duniya ne, ba a san waye zai ji ba. Kuma muna yi kamar yadda na gaya muku, muna yi don ku ne. Abu kankat wanda yanzu ya addabi al'ummar duniya gabaki ɗaya shine sanyi, wato burudul jinsi. Burudul jinsi wato sanyin mara, wanda idan mutum bai yi a hankali ba yana hana haihuwa gabaki ɗaya. To shi ma wannan istimna yau da gobe kullum kana amfani da shi, domin ka riga ka yi biya kanka da buƙata ko kin biya kanki da buƙata. A matsayinki musulma, dole lokacin sallah ya yi, ko da safe ki yi abun, ko da rana ki yi, ko da dare, ko ma yaushe ne aka yi, kun ga dole ba za ka je ka kuma doshi Ubangijinka da najasa ba, dole za ka je mai ka yi wanka. To wannan wankan za ka, kar ki manta ko kar ka manta, wannan maniyyin bai fa tafi gabaki ɗaya ba, dole akwai sauransa. To shine yake taruwa yake haddasa ciwon sanyi majority. In dai masu duk mai mu'amala da wannan ta wannan hanyar, ba za ka raba shi da wannan ciwon sanyin ba. Shine idan ya yi ƙarfi yake zama menene? Yake zama coronal, wanda ba yadda za a yi sai an sha wahala a ta gwaje-gwajen sauransu. A ƙarshe ma yana hana haihuwa. Sai illa ta gaba ta kusan ƙarshe, ko in ce ta ƙarshe don taƙaita gaskiya zan yi, shine yana tsinke maniyyi. Kiga ana namiji yana kusanta iyalinsa, babu wata alama da wannan da yake nuna cewa za a samu wata ƙaruwa. Kullum in an yi saduwar babu wani abu, wata alama da za a nuna cewa an samu wani rabo da sauransu. To wannan istimna yana kawo wannan tsinkewar maniyyi. Sai kuma abu na gaba shine rikicewar al'ada. Rikicewar al'ada shi ma yana rikice al'ada. Ka ga mace a wata, duk da dai mata dama kashi uku ne, kamar yadda malaman fiƙihu suka ce, akwai wacce ta fara, akwai wacce a mata kashi uku ne. A kashi uku akwai wacce al'ada ta farkon wata take farawa, akwai wacce tsakiya, akwai wacce ƙarshe. Wannan kenan. To za a ga mace a wata ta yi al'ada sau biyu, sau uku. To ana samu aljanu sukan haddasa wannan, sannan kuma sanyi yana haddasa wannan. Sannan kuma wacce take yin wannan ɗabi'ar, ita ma tana iya samun kanta a kan wannan matsalar, tana iya tsintar kanta a cikin wannan matsalar. Sannan kuma idan aka zo abin da ya shafi mace, za a ga ta samu cikin, amma kuma menene, wata ɗaya, wata biyu ya ɓare. Ma'ana sanyi ya riga ya ci ƙarfinta, ko da cikin ya kai wata 1 zuwa 2 sai ga ya zo ya ɓare. Me ya kawo wannan? Wannan matsalar ce. To wannan su ne a taƙaice. Sai kuma abin da ya shafi magani. 'Yan uwa masu albarka, a samu biro, takarda, a tsaya a nutsu, a ji wa'innan abubuwan da zan faɗa.
Abubuwan da zan faɗa abubuwa ne guda 14. Insha Allah, in dai ko namiji ko mace wanda Allah ya jarabe shi da wannan matsalar ya daure ya haɗa wannan maganin, insha Allahu zai rabu da wannan ciwon gabaki ɗaya. Marasa za ta dawo ta samu lafiya, ƙwayoyin halitta za su dawo yadda suke, azzakarinsu zai dawo, jijiyoyin za su dawo su zo su haɗu kamar yadda ya kamata. Sannan kuma in mace ce, ni'imarta za ta dawo insha Allah. Sannan kuma bugu da ƙari, maniyyin da ya tsinke shi ma zai dawo, ya dawo yadda yake. Amma da sharaɗi, 'yan uwa masu albarka, sai an yi ƙoƙari an ta istighfari, an roƙi Ubangiji, sannan kuma ka nisanta kanka da kallon hotunan batsa, kin nisanta kanki da kallon hotunan batsa, bidiyoyin batsa. Sannan kuma a yi ƙoƙari a ɗan rage abin da ya shafi mu'amala da waɗanda suke yin zantukan batsa, da wani lokacin su suke janyo wannan matsalar take afkuwa tun ba ka so har Allah ya sa shaiɗan ya rinjaye ka, ka je ka afka ko ki je ki afka. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Duka 'yan adam masu kuskure ne, mu ma muna kuskure, Allah ka yafe mu gabaki ɗaya. Abubuwan da za a haɗa masu albarka, kamar ne bayani, abubuwa guda 14 ne. Insha Allah zan jero su, zan karanto, 'yan uwa masu albarka, kowa ya riƙe bironsa da takarda ya rubuta. Akwai abubuwan da muke da su a nan ƙasar, akwai wanda gaskiya ba mu da su. To idan an tashi, lallai a samu zallar asalin abin, ba garinsa za a samu ba. Ka samu zallar abin ka daka da kanka, saboda 'yan uwa akwai masu algus. Allah ya kare mu, ya kiyaye mu, dan jini baya maganin ƙishirwa. In ka yi haƙuri, in Allah zai arzita ka ta wannan hanya, Allah zai arzita ka. Abu na farko abin da za a nema, a nemi garin girfa. To girfan nan, ka samu icen girfa. Idan aka samu icen girfa, sai a same ta a daka ta, a ɗebi cokali 2. Girfa, icen girfa, idan aka daka shi a ɗebi cokali 2. Sai abu na gaba, a samu garin habbatu sauda. Garin habbatu sauda nan shi ma a samu 'ya'yanta, saboda gaskiya asalin habbatu sauda wasu suna haɗa ta da gawayi. Allah ya kare mu. To don haka a samu 'ya'yanta, idan aka niƙa ta ko aka daka ta, a ɗebi cokali 2. Sai abu na uku, a samu garin kajiji. Shi wannan kuma kowa riga san shi, muna da shi a nan. To a samu garin, idan aka niƙa shi ko aka daka shi, a ɗebi cokali 2. Sai abu na huɗu, a samu garin kanumfari. Shi ma wannan kowa riga ya sani, idan aka same shi aka niƙa shi ko aka daka shi, a ɗebi cokali 2. Sai abu na biyar, a samu ganyen mai ɗori. Kowa riga ya san mai ɗori, za a same shi a daka shi, a ɗebi cokali 2. Sai abu na shida, a samu garin ganyen runhu, shi ma cokali 2. Idan aka same shi sai a niƙa shi ko a daka shi, a ɗebi cokali 2. Sai abu na bakwai, a samu garin yansun. Shi kun ga wannan bamu da shi. Akwai waɗanda za ku sun zuba shi a 'yan kwalaye, gaskiya aslan ba shi bane, saboda yana da tsada. A sami asalin garin 'ya'yan nasa, shi yansun, a daka shi, a ɗebi cokali 2. Sai abu na takwas, za a samu garin ƙustul hindi. Shi ma ba mu da shi a nan, wanda muke da shi ana ci da shi sanya, amma aslan za a nema ƙustul hindi bahari. In ka je wajen 'yan Islami yana da 'yar tsada, shi za ki samu, za ki gan shi ɗan ici ici ne ko za ka gan shi ɗan ici ici ne, ka siya. Idan ka siya sai ka daka shi ko a daka shi, a ɗebi cokali 2. Sai abu na tara, garin hulba. Ita ma ana wasu na yin mix ɗinta da dawa, jar dawa ko jar masara, tunda za ku gan shi wani yelo yelo ne haka. To gaskiya in an tashi a samu 'ya'yan hulba ɗin, idan aka daka ta sai a ɗebi cokali 2. Sai abu na 10, za a samu garin kammun. Shi ma garin kammun ba mu da shi a nan. Da haka in an tashi a samu 'ya'yansa, idan aka daka shi sai a ɗebi cokali 2.
Sai abu na 11, si'itir, shi ma ba mu da shi a nan. In an tashi, in an je a siyi 'ya'yan nasa, shi ma sai a daka shi, sai a ɗebi cokali 2. Sai abu na 12, garin habbar rashad, ita ma ba mu da ita a nan. Idan an je za a samu 'ya'yan nata a siya, sai a daka, sai a ɗebi cokali 2. Sai abu na 13, a samu garin tafarnuwa. Tafarnuwa kowa riga ya santa, sai a samu ita ma in an daka ta sai a ɗebi cokali 2. In kuma garinta aka samu, shi kenan ya wadatar, amma a samu mai kyau. Sai kuma abu na ƙarshe, zuma. 'Yan uwa masu albarka, kowanne ana son ya zamanto awonsu ya zama daidai, awon nasu ya zama daidai, kar a manta. Idan aka same su, 'yan uwa masu albarka, sai ki samu zuma ko ka samu zuma kamar lita 1, sai a haɗa su ga baki ɗaya, sai a kwaɓa su sosai. Idan a kwaɓa sai a ajiye. Da safe kafin a ci komai a sha cokali 2, da rana a sha cokali 2 kafin a ci komai, da daddare a sha cokali 2 kafin a ci komai. Amfanin wannan shi maganin musulunci ba kamar maganin bature yake ba, saboda shi baya da side effect. Idan ka sha shi kafin ka ci abinci, inda sirrin yake, wato abinci ne sannan kuma zai maka magani. Haka zalika idan ka sha shi bayan ka ci abinci, shi ma abinci ne dai kuma sannan zai maka magani. Duk wanda ka yi, amma in sun samu ne ka sha kafin ka ci komai da safe cokali 2, kamar ya rage nan da awa 1 za ka ci abincin rana safe ka sha, shi ma ya rage nan da awa 1 ka sha, ka ci abincin rana ko ki ci abincin rana ki sha, haka ma dare. Wannan shine a taƙaice hanyoyin da za a bi a kau da wannan matsala ta istimna. Duk wanda ya yi amfani da wannan maganin, insha Allah ya yi baye-baye da abin da ya shafi wato istimna, wato zinar hannu. Bi'iznillahi ta'ala wannan haɗin yana da matuƙar inganci kuma an jarraba shi. Amma kamar yadda muku bayani a baya kaɗan, zan ƙara maimaitawa, 'yan uwa mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana da ƙarfin sha'awa, ka yi ƙoƙari ka lizimci azumin Litinin da Alhamis ko azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wato ka yi yau, gobe ka huta, jibi ka ɗauka. Wannan kenan. Sannan kuma a rage kallon fina-finan batsa da hotunan batsa da maganganun batsa da shiga wasu Google guraren da ya zamanto za su iya tasan maka da sha'awa. Sannan kuma cimar ma a yi baya-baya da abubuwan da yake tsokano sha'awa, to a ɗan yi baya-baya da shi. Bi'iznillahi ta'ala in dai aka bi wannan hanyar za a rabu da abin da ya shafi matsalar istimna, wato zinar hannu. Wannan shine a taƙaice. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen darasinmu na wannan mako ko na wannan satin. Kar a manta 'yan uwa masu albarka su mana subs, sannan su danna ƙararrawar sanarwa, su yi liking, su yi share. Insha Allah za ku riƙa samun mu, za ku riƙa samun shirye-shiryenmu masu fa'idoji, masu muhimmanci a wannan channel tamu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kar ku manta 'yan uwa masu albarka, sunana Shafi'u Sani Garba. Ga masu neman ƙarin bayani sai su tuntuɓe mu ta wannan lambar 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma mutum ya zo kai tsaye ya same mu a adres ɗinmu da ke kasuwar Tarauni, Rahama Dubai Shopping Complex, Block 4C. Insha Allah za ku same mu a wannan gu. Mutum ya yi bayani abin da ke damunsa, bi'iznillahi ta'ala kayansa zai tsinke a gindin kaba. Sannan kuma bugu da ƙari, ga waɗanda ba za su iya haɗa wannan magani ba, akwai shi a haɗe, zai iya zuwa ko ya kira mu ta wannan namba, za mu iya kai masa duk inda yake, ko kuma ya zo ya same mu ya yi bayani, mu haɗa masa magani daidai da matsalar take damunsa, namiji ko mace. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyanmu, Ubangiji duk inda suke, ya subhanallah, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare su lafiya. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki.
Wayannan tashe-tashen hankula da suke faruwa, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.